Ku tsoraci Allah dangane da sahabbaina, ku kama kanku, ku bi a hankali, ku yi riko da wasici na dangane da su, ku girmama su, ku mutunta su, ku yi koyi da su. Ya ce la tattakhizuhum gharadan, kar ku mai da su ababen tsinuwa, zagi, aibatawa, kowace shara kuka kaso ku dankara musu, ku ƙirƙiri tariha-tarihan da babu su, ku dinga ƙoƙarin cewa su ne suka hargitsa lissafi. Ya ce faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, duk wanda ya so sahabbai to soyayya ta ce ta sa ya so shi, ya so su. Allahu akbar. Ma'ana duk wanda kaga yana faɗa alkhairi game da sahabbai to ka kyautata masa zato cewa albarkacin kyautatawa manzan Allah zato da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta sa ma yake ganin waziran Annabi sallam sun kuɓuta. Ya ce wa man abghadahum, duk wanda kuma ya ƙi musu ƙiyayya, ya ƙi su, ya ji haushin wani, fa bi bughdi abghadahum, to haushi na yake ji shi yasa ya ji haushin su. La ilaha illallah. Ma'ana wannan akwai talazum, ba ka taɓa raba ɗayan biyu. Duk wanda ya zagi sahabi to yana jin haushin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya faɗa alkhairi game da sahabi, ya yaɗa alkhairin wani sahabi, to yana son manzan Allah, yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta sa ya so shi.